Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ya halicci kowa da kowa, kuma shi ya karɓi wannan shugaba Shehu Ahmad Sukairij, ɗan ɗan Shehu Malam Ibrahim Kaya.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, za ta zo don zare ranta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata, ɗai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba, ko ta ɗauki uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, Yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka.
Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kaji ana
Allah shi ya halicci kowa da kowa, kuma shi ya karɓi wannan shugaba Shehu Ahmad Sukairi ɗan ɗan Shehu Malam Ibrahim Kaya, kuma muna fata cewa yana cikin rahama. Allah gafarta mishi, Allah ya riskar da shi da shugabannin shi, Allah Ubangiji ya tsaya muna cikin dukkan abin da ba mu tsaya mu kanmu. Wannan zawiya dama dai an sata cikin tsoffin zawiyoyi na asali, ba ma a Zamfara ba, a Najeriya. Shehu Malam Ibrahim Kaya yana cikin wanda sun ka an so harkar faila da ɗariƙa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu hannu da hannu, kuma yana cikin wanda yake ɗaiɗaiku ne za a ce wane da wane da wane, ba su kai yawan hannu ba. Don haka wannan zawiya ba wai sabuwar zawiya ba ce, tsohuwa ce, kuma Allah ɗaya san iyaka zawiyar da suka haihu daga wannan zawiya. Da haka ga baki ɗaya mu mu kowa da kowa ta'aziyya, kuma na fata Allah ya ji kan wannan bawan Allah nashi, Allah ya riskar da shi da shugabannin shi, Allah ya tsaya mana ga wannan zawiya da sauran zawiyoyi mu ga baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani, kuma wannan ya zamo izina gare mu cewa kowa ya tsaye ya bauta ma Allah, ya shirya tsakanin shi da Allah tun irin haka bata faru gare shi ba. Allah ya ji kan shi, Allah ya tsaya mai cikin iyalin shi, albarkar manzo Allah da Shehu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magaji, wato wakili wanda ya wakilci wato speaker na jihar Zamfara wurin wannan ta'aziyya da aka yi ma ɗan uwan aikin su, wato Honorable Nasir Jikan Shehu, inda yayan mahaifinsa Allah ya marasuwa a cikin daren nan, kuma yanzu haka an riga an yi jana'izarsa. Honorable, wani sako gare ka na ta'aziyya da kai da sauran 'yan uwanka ma'aikatan majalisar dokoki ta jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ka gabata, suna na Honorable Nura Dahiru Sabon Birnin Dan Ali, makamin Birnin Magaji, dan basa mai kartar Birnin Magaji, Minority Whip, Zamfara State House of Assembly. Mun zo a garin Ƙauran Namoda a madadin 'yan uwana da ba samu halin zuwa ba, na wakilce su. Kasance ita Ƙauran Namoda uwa take ga Birnin Magaji Local Government, sannan kuma shi wannan mamaci zawayan mu ce, a nan muka tashi, a nan muka yi almajiranci har zuwa ga girman mu. To ya zama wajibi gare mu dukkan uzurin da muke yi mu zo a madadin kanmu, kuma mu zo a madadin 'yan uwanmu 'yan majalisa, domin mu shaidi wannan jana'iza, mu jajanta, mu kokanta bisa abin da ya faru zuwa ga babanmu. Muna fatan Allah ka ji kashi da rahama, Allah ka yafe mashi.
Kai tsaye kana tare da tashar Bahasan Online TV, inda take a wannan zawiya babba, wato zawiyar Sheikh Ibrahim Kaya, inda aka yi rasuwa, wato aka yi wannan rasuwa a cikin daren yau, inda Allah madaukakin sarki ya kaddari an yi zana'iza kuma an kai shi. Za mu so mu san suna.
Sunana Munzir.
To Malam Munzar, kai an na nawa cikin 'ya'yan wannan mamaci da Allah ya rasuwa yau?
Ni an na kusan biyar.
To yaya kuka ji da wannan rasuwa ta wannan shehi namu?
Alhamdulillahi, rasuwa dai kamar yadda an ka sani, duk wanda an kama rasuwa dole kasance cikin alhini irin wannan, musamman irin rasuwa wannan mahaifina, kamar jigo ne ga wannan zawiya da ma harkar ɗariƙar Tijjaniya ta wannan gari na Ƙaura Namoda da ma Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.
To mutane da yawa sun samu halartar wannan zana'iza daga ciki da wajen jihar nan.
Eh, ƙwarai.
Kuma domin su taya ku jaji na wannan rasuwa da aka yi. Yaya kuka ji lokacin da kuka ga mutane dab da bakin kwarya sun cika Ƙauran Namoda don yin wannan zana'iza?
Gaskiya alhamdulillah, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, irin yadda muka ga mutane daga sassa daban-daban yadda suka halarto wannan wuri, kuma muna musu godiya ƙwarai. Duk wanda ya halarto wannan wuri, da ya zo wannan wuri lafiya, Allah ka mai da shi da iyalinsa lafiya, alhamdulillah.
Ko akwai wani abu da kake tunawa wanda kuka yi da margani kafin rasuwar shi?
To akwai abubuwan da ya ta bani wa'anda kwana 2 kayan ya rasu, kayan Allah mai cikawa, mun yi maganganu da shi da dama.
Da ma waɗanda ka iya faɗuwa nan da waɗanda ma ba su iya faɗuwa, da ma labarin yadda ya yi karatunsa da labarin wasu abokansa da kuma labarin dai rayuwarsa, duk ya ta bani shi insha Allah a wannan lokaci.
To Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah rahamshe. Za mu so mu san suna.
Sunana Sagir Ahmad.
Kai an na nawa ga wannan mamaci da Allah ya rasuwa a yau, wannan babban shehi namu?
Ni an na uku gare shi.
To gashi Allah ya riga ya ɗauki bawan nashi, kuma ya ba ku tarbiyya da kuma ilimi, ya ilmantar ya tarbiyyantar, ba ma ku da ɗaya ba, har al'ummar jihar Zamfara sun amfana da wannan ilimi da Allah ya bashi. Ko me kake iya tunawa ga shi shehi?
Abin da ke iya tunawa ga rayuwa ta yi, yana horon mu a kullun mu tsare gaskiya da amana da ƴan uwanmu, kuma don Allah mu daina rikici tsakaninmu da kowa, zanna lafiya da kowa. Sannan kuma idan ka ga abin da ya ɓata mai da tsakaninmu, to matsala ce ta karatu. Ya ce mu je makaranta mu yi karatu, to mu kuma ko saboda ƙurciya wani lokaci sai mu kauce mu yi namu yi. To idan ya bincika ya ce ya ji an ce ba mu je makarantar nan ba, to duk inda rayuwa ta take sai ta ɓaci. To tun muna ƴan ƙanana kenan da muka taso muka fahimci haka, to sai muka kama karatun nan da muka ga cewa babu abin da za ka yi ka tsira da rayuwarka face irin abin da yake mana faɗa ta karatun nan. To shi yasa muka kama karatun nan hannu biyu muka riƙe. To lokacin da muka riƙe karatun nan da muka ka fahimta, to alhamdulillah a sha'anin rayuwa ba abin da bai muna ba.
To gashi mutane da yawa sun cika wannan gari na Ƙauran Namoda daga ciki da wajen jihar Zamfara domin halartar wannan jana'iza ta wannan bawan Allah da Allah ya rasuwa. Mutane da yawa mun tattauna da su, sun faɗi irin wato ainihin haƙurin shi, tawadu'u da kyauta da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni kaina nan sati 3 da suka wuce mun haɗu da shi, inda ya kira wato Honorable Nasir Jikan Shehu ya ƙara mai wato nasiha. To ko akwai waɗansu nasihohi da aka tunawa waɗanda yaka yawan yi maku a matsayin ku na ɗiya almajirai ne?
Wannan tabbas, a kullum abin da yake nuna mana har dai cikin wannan rashin lafiyar da ya yi, kullum abin da yake nuna mana cewa ba wanda ya san abin da za a yi gobe. Kamar yadda ba wanda ya san lokacin da ya zo, to kuma haka za ka koma ba tare da ka san lokacin da za ka koma ba. To ya ce mutum ba wanda yake burin cewa ya koma ma Ubangiji ne ba tare da ya ce da sakamako mai kyau ba. Saboda haka duk abin da za mu yi mu'amalar mu ta yau da kullum da ƴan uwanmu da duk wanda za mu mu'amala, mu riƙe gaskiya, mu riƙe gaskiya. Kullum abin da ke faɗa mana kenan, mu riƙe gaskiya, saboda ba wanda ya san lokacin da zai koma ma Ubangiji. Lalle cikin nasihohin da ke taimaka kenan kullum.
To wani irin saƙo za ka aika ga al'umma da waɗanda suka samu halarta da waɗanda kuma suna nisa ba su samu halartar wannan jana'iza ba? Wani saƙo gare ka ga mutane a madadin 'yan uwanka gabaki ɗaya?
Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala. A duk wanda ya halarto wannan guri ya ga yanda yanayin da mutane suka cika, to ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah. Dan wannan ɗai yanayin jama'ar da suka zo, to alhamdulillah ya isa a ce sai dai kawai ya tafi mu ya ban mu ba mu san ta tamu ba kuma sai dai su mu bi su da addu'a. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya ga duk wanda ya zo nan ne na kusa da nesa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Za mu so mu san suna.
Sunana Ibrahim Mahi.
To kana cikin ɗiya waɗanda aka ma wannan rasuwa a wannan rana, inda kuma aka shugabanci wato mai martaba sarkin Ƙauran Namoda yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan jana'iza. Sannan mun tattauna da Dr. Atiku, Malam Mustapha Sahihi, Malam Mansur Makaranta, duk sun halarci, da su aka yi har zuwa yanzu. Wani sako gare ka ga wannan zawuyoyin da suka baro suka zo wannan gari na Ƙauran Namoda?
To, alhamdulillah, duka muna godiya da dukkan 'yan uwa da wayannan mayan malamai da ka zayyano suka zo, dukan sun zo wajen wannan jana'iza ta wannan bawan Allah uba namu mai albarka, kuma sun goda nasu alhini, sun ba mu wasu tarihoka akan ma waɗanda ba sani ba kan haka. Haka muna musu fatan alkhairi, suka zo lafiya da su lahiya. Shi ma mai girma emir duka wannan ƙoƙari na shi a duk inda wannan irin wannan abu ya kama yakan zo ya ɗauke mu a matsayin ɗaya, babu bambanci da komai, da abin da ya kama zai zo cikin lokaci.
Kuma a gudanar da shi wannan aiki mai albarka a cikin wannan gari gabaki ɗaya. Da fatan muna musu godiya kurka so Allah ya saka musu alkhairi, ko da kowa zo nan lafiya, Allah mai da shi gidan lafiya, gidan shi lafiya.
Ko akwai ɗan waɗansu daga cikin kyawawan halayen shi shehi da za ka ɗan gaya mana guda ko?
Lallai kamar da ɗan uwana ya ce, lallai ko yaushe shi dai wannan mahaifi namu bai da wani guri wanda ya hiya azaka akan hanya wadda take ita ce ta gaskiya, domin yana yawan gaya mana cewa kamar yadda shi mahaifin shi yawan abokai ba su ba ne, dan yawan abokai ko yaushe abokai idan kana tare da su ba za ka taɓa unhwana maka kanka komai ba. Saboda a ko yaushe shi magana shi a bi turba ta magana, ka je makaranta, ka sai ka nemi na kanka. Idan ka nemi ilimi da kanka, duk wanda kake inda kana zan da kanka, kowa zai zo ya same ka. Saboda haka ko yaushe abin da ke faɗa mana, yawan abokai, yin abokai ba za su taɓa bari ka tsine na komai ba. Saboda haka ko yaushe abin da yake mana faɗa a kai, kowa ya je ya nemi ilimi, domin sai da shi komi na ne ake samun tsira a kai. Wannan koyaushe nasiha tashi, shi yasa koyaushe yake da aikin hahaɗa cewa a zo a zanna a haɗa kai domin mi a zanna a ciyar da al'umma gaba game da wannan harka ta ilimi na wannan zamani da ke gudana. Wannan ko shi ne nasiha tashi.
To da ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To da ƙarshe ina duka abin da zan rufe da shi, da fatan duk wanda Allah ya hukunci ya zo wannan jana'iza, Ubangiji Allah ya mai da shi gidan shi lafiya, kuma Allah shi ba mu hankuri, ya ba mu juriya da duk wannan abubuwa na same mu, domin cewa saboda Allah an samu gibi ba muna ma can makabarta muka ƙara samu wani sako. Malam Rabi'u na gangaren makaranta yaka ce ya duk yawan muke na wuri a dunkule mauri guda, abinda shi wannan mahaifi na muke kai mana kariya akai, wallahi ba za mu taɓa kare shi ba. Abinda muna makabarta, abinda Malam Rabi'u ka hoga ko shi kaga har shi mai faɗi ya ce to shi bai san ko mina ne ba, kuma bai san ko gawa ba. To kaga wannan alhamdulillah, ko shi ko ne ba abin da aka so a mishi fatan alkhairi. Kuma muna da kyakkyawan niyya cewa lalle wannan mahaifi namu Allah ya mishi ga wanda yake shi ga wanda kuma ga al'umma ko ne a fito a ba da tarihin da yake ga shi abin da kuka kan. Fatan Allah ya sauƙi gidan shi lafiya, kuma muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alkhairi, Allah ya biya dukkan bukatoci. Wayannan musibu da ke damuwa mu na zamani, albarka wannan haɗo, Allah ya yi musu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Za mu so mu san suna.
Sunana Lawu Ahmad Lawu.
Yaya kuka ji da rasuwa ta baba?
Hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abin da za mu faɗa, amma an yi rashi wanda yake babba a wannan gida da kuma wannan gari da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, duba da irin gudunmuwar da yake bayarwa a cikin sha'anin addinin Musulunci.
To me za ka iya tunawa da shi ga wannan mahaifi naka?
Wanda zan iya tunawa irin ƙoƙarin da yake kowane lokaci da lamura wanda suka shafi sha'anin ita zawiya, abubuwa wanda musamman wanda kusan shi ke tsaye yana magana a kansu. Ina iya tunawa wanda yanzu ma yana cikin wannan jinya kwana 2 da suka gabata nan a masallaci aka ganin zawiya ta yi shara ake cewa, to kaga inda malam yana nan yanzu wurin nan yana nan an share shi.
Da ƙarshe wani saƙo za ka aika ma 'yan uwa waɗanda suka kira ka nan gida da waɗanda kuma suke waje?
Abin da za mu ce dukansu muna yi musu godiya, Allah ya saka da alkhairi ga irin gudunmuwar da suka ba da, suka zo suka taya mu jaje na rasa wannan babban mahaifi da muka yi a wannan gida. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da lafiya.
Sunana Sanusi Ibrahim.
Yaya kake da wannan wanda Allah ya ma rasuwa yau?
Bawa shakiki da ke gare ni.
Mutane da yawa sun halarci wannan jana'iza a wannan gari, ciki har da mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda da kuma wakilai a faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, saboda wannan babban rashi da aka yi na babban wannan shehi. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin wannan bawan Allah.
To, yake dai shi kamar yadda aka sani dai yana ɗaya daga cikin 'ya'yan shi Shehun Kaya, kuma cikin manya waɗanda tun bayan tafiyar shi shehi su suke riƙe da zawiyar, suke ci gaba da hidima a kanta.
Za mu so mu san matan shi da ya bari da ɗiyan shi.
To, ya san dai yana da mata biyu, amma 'ya'yan ba zan iya ba da cewa su kaza ba ne, tunda akwai maza da mata da ƙanana waɗanda Ba za a iya mayyazewa ba.
Na san tun kuna yara kun yi mu'amala ƙwarai da gaske har zuwa yanzu. Za mu so mu ji wani abu da za ka iya tunawa na alkhairin shi shehi.
To, da yake kaga mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, wanda both sides kowa yana mu'amala shi kyakkyawa, don haka ba da wani abin da zai iya cewa gaskiya.
To, wani sako gare ka ga
Allah saka alheri kawai.
To, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu da kuma wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da wato mai magana da yawun wannan zawiyar ta Sheikh Ibrahim Kaya da ke a nan garin Kauran Namoda, inda yau muka waye gari da rasuwar wannan shehi namu babba. Kuma za mu so mu ɗan ji kaɗan daga tarihin shi wannan shehi namu. Za mu so mu san suna naka.
Assalamu alaikum. A da farko suna na Daifur Ahmad Katibi.
To, wannan shehi yaya kake da shi?
To, shi Saidi Ahmad Sukairi dan Maulana Sheikh Ibrahim Kaya yana matsayin kawuna ne, kanan mahaifiyata.
To, za mu so mu ji kaɗan daga tarihin wannan babban shehi namu.
To, alhamdulillahi, kusan dai duk da ban riƙe ainihin exact shekarar ba, amma dai shekaran jiya a can asibiti muke hirar da shi cewa a wannan shekarar shi 73 a duniya, wanda kuma a lokacin yana ɗan ƙara jaddada tauhidin shi na cewa ai shekarun shi sun kai a ce an isa a yi rashin lahiya, tunda shi da ya shekara 73 yanzu, to ai lalle ko an sha ruwa sosai da yawa. Lalle yanzu shekarar shi 73 a duniya, kuma an haife shi a garin Kaya ta ƙaramar hukumar mulki ta Maradun tun ana cikin yankin Sokoto, wanda a yanzu Maradun tana ƙarƙashin jihar Zamfara ne a hali yanzu. Kuma ya rayu a ƙarƙashin mahaifin shi Sheikh Ibrahim Kaya, a hannun shi ya karatun Alƙur'ani har ya fara karatu na littafai. Daga baya aka kai shi Kano gidan Maulana Sheikh Abubakar Atiku, wanda a can ya yi karatun shi na addini. Bayan dawowar shi daga can kuma, shi Sheikh Ibrahim Kaya mutum ne mai son shiga harka ta zamani. Duk sanda ci gaban zamani ya shigo, to shi malami ne wanda ke karɓar wannan ci gaban na zamani. Saboda tafiye-tafiyen da yake yi a Senegal da Sudan da Egypt da Morocco, yana ganin ci gaba na zamani. To, da ya dawo gida wata rana bayan ya baro kai ya dawo Ƙaura da zama, sai aka kawo tsarin karatu na zamani na nizamiya. Shi ne malami na farko a wannan ƙaramar hukuma wanda ya ɗebi 'ya'yan shi da shi Malam Ahmad Sukairi da Saidi Khalifa Muhammad Nasir na yanzu, wanda yake baba ga Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, da Professor Atiku Dumfawa na Jami'ar Dan Fodiyo, wanda yake almajirin shi ne. Haka ya haɗa su ya kai su makarantar Nizamiya, kuma ya fara ba da malamai na farko daga cikin malaman da suka yi koyarwa a wannan makarantar, su Malam Muhammad Ɗanladi. Kuma bayan ya gama karatun shi ya je Sokoto ya yi teachers, makarantar horar da malamai. Bayan ya gama kuma aka ɗauke shi aikin karantarwa, wanda ya zauna Isa, ya zauna Bafarawa, ya zauna Badarawa, ya zauna Birnin Magaji, har nan ma GSS Ƙauran Namoda ya zauna. To, bai dai ba aiki ba har sai da ya kai matsayin shugaban baturen makaranta, wato principal. Bayan ya gama wannan ya dawo ya ajiye, ya ɗan shiga harkar siyasa, wanda a 1990 da aka yi siyasa NRC da SDP, lokacin da mai girma Tafidan Ƙaura Sanata Ali Tijjani ya tafi da ya yi ciyaman na farko, ya ɗauke shi matsayin supervisory kansila nashi, ya yi mai kansila na harkar gona, wanda shi da bakin shi ya ce, "Malam Ahmad, ina son ka zo ka riƙe min wani ɓangare da nake son a samu nasara, ban son a samu matsala. Na kalli kai ɗaya za ka iya riƙe min wurin ba a samu matsala ba." Ya ba shi ɓangaren harkar gona, wanda kuma har suka gama mulkin su na shekara 3 suna tare a wannan lokaci. To, bayan dai ya gama, ƙarshe ya aje harkar siyasa, ya aje komi, ya dawo gida ya rungumi harkoki na karantarwa da jagorantar ɗalibai waɗanda sun ka gada a gidansu. A lokacin yayan shi wanda suke ɗaki guda, Khalifa Muhammadu Mahi, shine khalifa. Bayan rasuwar shi kuma aka naɗa ƙanin shi khalifa, Khalifa Muhammad Nasir, wanda shi kuma saboda lalura ta rashin ido da kuma kasala ta jiki, shi malam shi ne matsayin na'ibin shi. Duk kusan wani administration na zawiya shi ke gudanarwa, shi kuma yana matsayin jagora, ya sanar da shi wanda za a ba da umarni ya bayar, wanda kuma kafin a yi ake so a nemi izini kuma zai neme shi ya bayar. Kuma hikimar da ke cikin wannan, shi Malam Ahmad Sukari shine yaya ga halifa, wanda ga al'ada irin ta gidajenmu na malamai, babba shi ake ba jagoranci, in ya rasu kuma mai bi mai a bashi.
To shi saboda ya jawo ɗan uwan shi su tafi tare, shi ya kamata ya gaji Halifa Muhammadu Mahi, amma sai ce a ba ɗan uwan shi Halifa Muhammad Nasir ya riƙe shi, tunda yana lafiya lau bai da wannan lalura, zai zama na'ibin shi, wato kamar mataimakin shi wanda zai riƙa mai a cikin duk gudanarwa. Ya ce a'a, kana ganin haka? Ya ce haka za a yi, domin yana son ya jawo shi ya zo cikin jama'a a ci gaba da gudanar da aikin hannu da hannu don a rungumi sauran almajirai da aka gada da zawiya. Wannan shine ɗan takaitacce game da abin da ya shahi rayuwar shi.
To, Allah gafarta malam, mutane da yawa a ciki da waje na Najeriya, musamman jihar Zamfara, akwai wakilai na zawoyaki kala-kala. Mun tattauna da Sheikh Dr. Atiku Zawiya da sauran manya-manyan shugunne na jihar Zamfara. Sannan kuma duk da su aka yi wannan abun har zuwa makabarta aka dawo da su. Mutane da yawa sun cika garin Ƙauran Namoda wajen wannan jana'iza. Yaya kuka ji da kuka ga mutane dab da bakin kwarya a cikin wannan gari naku?
To alhamdulillah, muna dai jimami na wannan babban rashi da muka yi, amma kuma kawai jimami ne na ka rasa ɗan uwa wanda kake ganin koyaushe kusa tare da kai. Amma dai ba mu baƙin ciki na rabuwanmu da wannan babban malami, kasancewar ni ina zaune tare da shi tun da aka kai shi wajen jinya ɗin nan har ya rasu, a hannuna ya rasu. To na ga irin abin da na gani da irin kalaman da nake ji a bakin shi, wanda na tabbatar da muna raja'in samun rahama Ubangiji gare shi. Wanda bani mantawa a cikin maganar shi ta ƙarshe, bayan ya daɗe a wheelchair a asibiti a emergency ba a samu gado ba, bayan an ɗora shi gado yake ce min, "Ɗaifuru, alhamdulillah, na ji daɗi kwantawa gada ni, na ji daɗi, na sha wahala a zaune da nake." To kuma daga wannan ba mu sake magana ba, sai ƙarshe yana dab da rasuwa, bai wuce minti 2 ba, da aka ɗan danna ƙirjin shi, to ina shaida sai da ya faɗi kalmar shahada guda uku, sannan shi ta koma, ba a wuce minti 1 ba Allah ya karɓe shi. To kaga wanda aka ga wannan kuma ana cikin alamomi da ake kaddara cewa wanda aka ga irin waɗannan alamomi ya samu rahama Ubangiji, to babu abin da za mu ci sai Allah gafarta mashi. Su kuma ƴan uwa da suka yi muna kara na zawiyoyi da sauran gidajen malamai daga cikin faɗin Najeriya ga baki ɗaya, musamman babban halaranmu da muke biya ta Kano, gidan Sheikh Abubakar Atiku, wanda tun jiya ba a masa lokacin jana'izar ba sai da contact ɗinsu muna magana da Khalifa, shi ya ba da dama aka sa wannan lokacin aka yi. To kuma da izinin su kuma muna tare da su. Sannan daga nan cikin gida shi ma irin Dr. Atiku Balarabe Zawiya, irin su Sheikh Malam Mansur Makaranta, Malam Mustapha Sahihi da sauran su Sheikh Halifa Malam Aminu Lugun Malamai da sauran zawiyoyin da suke ƙarƙashin wannan zawiyar, wanda dukkan ƙananan hukumomi guda 14 na wannan jihar akwai wakilci daga kowace zawiya a wannan wuri, wanda suna tare da mu, kuma muna farin ciki, muna godiya gare su da wannan jaddada zumunci da a tsakaninmu da su. Sauran mutanen gari duka, zawiyoyin mu manya, gidan Shehu Malam Babba, gidan Shehu Malam Isa, gidan Sheikh Malam Rabi'u Gangaren Makaranta, gidan Kadiriya, wanda tun jiya suke nan suna jimami tare da mu, suka zo da safe aka fara haka da su duka aka yi jana'izar nan, da sauran gidaje, kai har wakilai daga ɓangaren Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, chairman ɗinsu Alhaji Sama'ila Sasko, muna nan tare da shi, da shi aka yi wannan jana'izar, wanda yake dawa muna da kyakkyawan alaƙa mai ƙarfi da su. Babu wani abu da ya shafi gidan nan ba za ka ga wakilan ƙungiyar Izala ba. Kai aure aka je nema kwanan baya, kai tsaye baban yarinyar ɗan Izala ne, amma ya ce tun da yaron nan daga gidan Shehun Kai yake, mu ba mu da matsala da su, muna da kyakkyawan fahimta da alaƙa da su, na bashi. To duk abin da za a yi gidan nan da su muke tare da su, da sauran duka wata aƙida da ake da ita a cikin addini. To mun yi farin ciki na ganin wannan kara da karamci da sun ka nuna muna, da wannan ƙauna da sun ka nuna muna na zuwa su jajanta muna kuma su yi tarayya da mu a cikin wannan alhini da ya same mu. Muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wayanda suka zo daga nesa, daga mabambantan wurare, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya bar wannan zumunci na nan gida kuma da muke tare da su, kuma za mu ci gaba da zama da su har zuwa inda muka tsaya, shi ma muna godiya a gare su. Sannan kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim yake cewa, an ce la shukura alal wajibi, wai babu godiya ga abin da an wajibin mutum wanda ya ɗauke. Shehu ya ce a'a, ai la shukura illa alal wajibi, abin duk da yake wajibin ka ne kuma Allah ya taimake ka ka iya ɗaukewa, to ai maka godiya gare shi. To wannan na amfani da ita ne don in jaddada godiyarmu ga wasu 'yan uwa wanda suka yi tsaye tsayin daka suka taimaka mana tun daga farkon ɗaukar shi zuwa asibiti har jinya shi har dawowar mu nan gida, wanda 'yan uwa ne, dole ne, dole su ne su yi, amma tun da Allah ya taimake su kuma sun yi, to ba za mu gushe muna musu godiya ba. Musamman ɗan uwa Alhaji Yasinu Lukman, wanda yake fi'e na Sanata Alhaji Tijjani Yahaya Kaura, Wanda shi ne ya fara cewa bai kamata a zauna gida a ci gaba da ganin ya za a yi, ya za a yi ba, maza maza a ɗauke shi a je asibiti. Muka ɗauka da motar ɗan uwan shi, yayan shi, Darakta Mansur Lukman, muka je. Bayan mun je, likita bai ba da gado ba, ya ce a je a dawo. Muka ga dawo ta yi wahala. Honorable Muktar Nasiru Jikan Shehu, wanda yake shi ma ɗa ne gare shi, ya ce to ai bai kamata a jijjiga jikin malam ba, a koma da shi gida, a je Jaiz Hotel a karɓi da ake in ji shi a zauna. Muka zauna tsawon kwanakin nan da muka yi 8, shi ke biya mana ɗaki a Jaiz Hotel. Sai dai kullum mu je asibiti a ga likita, mu dawo Jaiz mu zauna a ɗan samu sanyi da natsuwa a huta. Wanda wannan abun ya ƙara sa ma malam lafiya da kuzari a jikin shi, wanda in ba don dai da yake shi kwana in ya ƙare baya da za a yi ba, ko ajiyar nan ba mu da ke jinya ba, ko shi ban kaddarta yana kaddarta ma kanshi cewa zai rasu gobe. To bayan an yi wannan, muna cikin haka kuma sai ga shi Alhaji Yasinu suna ta magana da mai gidan shi, ya ce zai aiko yau daga Abuja a ɗaukar mai malam aje da shi can Abuja a kai shi babban asibiti. Ni ba shi waya, sun kai magana baki da baki a jiya ɗin. To amma haka da yake lokaci yayi, Allah ya karɓi abun shi. To da sauran 'yan uwa dai da suka kai mana gudunmuwa haka, muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba waɗannan manyan jagororin, shi Malam Mansur Makaranta da Malam Khalifa Malam Aminu Lugun Malamai, sun iske mu har asibiti, sun jajanta mana, sun ba mu kuɗi. Malam Mansur ya iske mu har hotel inda muke zaune a ranar, sun kai ƙarfe 10 dare suna hira da shi, sai da ce kai malam tashi dai ka je gida. To haka dai, to duka dai wani wanda ya taka wata rawa tun daga farkon fara jinyar nan ta malam, wadda a cikin sati ɗaya aka yi ta har zakkuwa yau, muna fatan Allah ya saka mashi da alkhairi. Haka da za mu baro, muna ta jimami ya za mu samu mota ta sutura da za mu zo da shi gida. Alhaji Yasinu ya bugo ce bai kamata a je tasha ɗaukan gwabba, a tambaya ambulan ta asibiti ko nawa za ta ci, tun daga manta har biyanta, zai turo man da kuɗi a ɗauka. Muka yi magana da su, suka haɗu man da ka kawo su da sallamar da za a yi musu da kuma ka'idar da ake biya ta asibiti, duka ya turo man da kuɗi aka yi. Mun gama kuma Allah cikin ikon shi mun sha mai galan guda saboda wahalar mai. Wani yaro shi ma ɗanmu da a gidan mai Muzammil nan Rano, ba su ma da ma reserve ne na mutanen jami'a, ya kira mai zuba mu duk motocin mu da za mu ɗauko, da wanda mun ka ɗauko gawa da wanda mun ka ɗauko sauran yan uwa, ya zuba muna mai kusan lita 20 ko ma saboda haka, shi ma ce dai mu ta tahiya. To kaga wannan ba a ƙaramin ƙauna bace da aka nuna muna, kowa jin ya kai kamar shi an kai mu wannan abu, saboda malam mutum ne na kowa, ya zauna tare da shi. Yanzu haka a makabarta abinda Malam Junaidu Usman Lugun Malamai yake faɗa cewa Khalifa Malam Muhammad Rabi'u na gangaren makaranta ya ce Malam Junaidu, Allah ya ɗauke muna wata irin katanga, ya ce duk taron mu in mun ka taru, jidali da tawagar da yake tare muna, duk in mun taru mu malaman ƙaura mu duka mu ba mu iya tare ta. Ya ce to Allah kawo muna wanda zai yi mana maganin wannan matsala da muke. Da kaga kowa jin yake malam nashi, don shi mutum ne wanda duk harkar da an ka ce ya taho, in ya taho zaka ga tsakanin da Allah ya sa gaban shi zai ta yi baki iyakan shi, bai tsoron a ce don mi, bai tsoron a ce yali, a haka kawai zai sa gaban shi a ta yi har a kai ƙarshe. Haka duk wanda ya kulla hulɗa da shi to zai ji daɗin hulɗa da shi. In shawara ce ka kai, sai ya ɗora ka ga shawarar da in Allah da in ka daure ka bi to sai ta haɗa kai. To haka na a zawiya, da masu ganin lehin yayi kaza, da masu ganin yayi kaza, da masu kuma duk in an ka hankuri an ka kuma sai a dawo ka gani abin da malam ya ce ko ka gani. To duk haka dai ake. Allah ya sa mashi fikira da basira da tunani da hange na abubuwa sosai. Ba a cewa dan adam bai kasa saboda ajizanci, amma dai a cikin 100 insha Allah duk abin da ya ja an ka tai to sai kaga akalla 80 an samu nasara a kansu. Wannan ba ƙaramin babban rashi ne wannan zawiya tamu da wannan gari da ma al'ummar musulmi na wannan yanki suka yi ba ƙwarai na rashin malam sosai da sosai. Da haka muna gode ma dukkan waɗanda suka yi mana kara da waɗanda suka ba mu gudunmuwa har aka zo wannan lokaci. Allah ya sakanta musu da alkhairi.
Kai tsaye muna tare da ɗan majalisa mai wakiltar Kauran Namoda ta Arewa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, inda yau muka waye gari da rasuwar yayan mahaifinsa a wannan zawiya mai albarka, wato zawiyar Sheikh Ibrahim Kaya da ke a nan garin Kauran Namoda. Honorable, mutane da yawa, musamman abokanan aikinka, wato Honorable Nura da sauran 'yan majalisa waɗanda suka samu wakilci daga shi Honorable Nura wanda ya wakilci wato kakakin majalisa na jihar Zamfara, domin su zo su jajanta maka wannan rasuwa da aka yi maka. Wani irin sako gare ka ga wayannan abokanan aikin naka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Kuma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tashi da wani babban rashi a cikin wannan gida namu mai albarka na babanmu kuma jagora a cikin wannan gida namu mai albarka, ɗaya daga ciki mataimaki na musamman ga halifan wannan gida, Halifa Muhammad Nasir Sheikh Ibrahim Kaya, da kuma shi ne mataimakinsa wanda ke taimaka masa shige da fice a cikin wannan lamura na hidimar addini na wannan zawaya mai albarka, wato Saidi Ahmad Sukaraji Sheikh Ibrahim Kaya. Na mun tashi da rashin shi a wannan safiya ta jiya Juma'a, wanda aka yi jana'izarsa a yau a cikin wannan babban gida na Maulana Shehu Ibrahim Kaya, wanda aka yi jana'izarsa ƙarfe 11, wanda aka tare da al'umma na yankuna da dama, musamman muƙaddamai da halifofi na wannan gida mai albarka na ƙauyuka da birane, da kuma yan uwa, musamman ita babbar zawaya, musamman ta wannan gari namu da ke ciki, kamar zawiyar Sheikh Malam Muhammadu Babba na birnin Magaji, da kuma zawiyar Maulanmu Sheikh Malam Isa Lugun Malamai, da kuma a zawiyar Malam Rabi'u a gangaren makaranta, da kuma a zawiyar gidan Kadiriya ƙarƙashin shi Halifa Muhammad Sani na Malam Mahe Kambarawa, da kuma dukkanin 'yan uwa da suka samu halartar wannan zana'iza, musamman mai martaba Sarkin Kiyawa Ƙauren Namoda da kuma ɗan masanin Ƙauren Namoda, dukkansu suna a ciki, tare da su aka yi wannan zana'iza a cikin wannan haraba ta wannan zawaya mai albarka, wanda suka halarci wannan zana'iza. Da kuma kamar yadda kace, 'yan majalisu, musamman a ɗan majalisa mai wakiltar a birnin Magaji ta birnin Magaji Local Government, a Honorable Nura Ɗahiru Sabon Birnin Ɗan Ali, wanda da shi aka yi wannan zana'iza, da kuma wakilci wanda ya zo da shi na sauran 'yan uwa 'yan majalisu, musamman akwai Injiniya Ibrahim Gabake, wanda da shi aka yi wannan zana'iza, da kuma Honorable Sanusi Ahmad Dosara, kwamishina na ma'aikatar zaɓe ta jihar Zamfara, da kuma dukkanin waɗanda suka samu halarta. Ina ma kowa godiya da kuma dukkanin mutanen da suka zo a wannan zana'iza, da fatan Ubangiji Allah shi gafarta mu wannan bawan Allah, ya gafarta mashi, kuma ya shi a ibadun ya sada shi da babansa Maulana Shehu Ibrahim Kaya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna miƙa ƙara ba 'yan uwanmu, musamman a 'yan uwanmu yanne da ƙanne, a jajen wannan lamari. Allah ya ba mu haƙuri da mu da su baki ɗaya, kuma abin da ya bari a wannan gida nashi mai albarka, Allah ka raya zuri'arsa, ya albarkace su, kuma ya musamman babban ɗansa wanda shine namiji a ciki, Sagiru Ahmad, da kuma kanansa Hassan Sisa Ahmad, shine kanansa, wanda su ne a cikin wannan gida su biyu. Saura dukansu mata ne, kuma akalla sun kai kusan su 10 wani abu, duka mata ne. Da fatan Allah ya ba ya haɗa kawunan su, kuma ya zama su a amshi sauran ayyukan da ya bari wanda suka gada, wanda za su ci gaba da yi domin ci gaba da kawo ma wannan gida na Maulana Shehu Ibrahim Kaya, ya zama Allah ba su ikon rikawa, kuma ya ba su ikon ci gaba da wannan hidima wadda ya tsaya a kanta, domin mutum ne jarumi kuma gwarzo ta kowane ɓangare, musamman ɓangaren wannan hidimar da ta shafi a hidimar addini da kuma hidimar wannan zawaya ta babansa ta Maulana Shehu Ibrahim Kaya. Da fatan Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya karɓi shahadarsa, ya ji kansa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma ya ba mu albarkacinsu, ya sa mu samu irin da suka sama, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya, Honorable.
Ta baka da wata.